Assalamu alaikum, barkanmu da dawowa Arewa Mega Hubs YouTube channel. In wannan shine zuwanka na fari, ka yi ƙoƙari ka yi subscribing, ka yi like, ka yi comment, sannan ka yi share domin kowa ya amfana. A bidiyon mu na yau na zo muku da yadda za ku samu free WhatsApp number wacce ba sai kun biya ko sisi ba. Sannan wannan number za ku iya amfani da ita ku tura saƙonni, ku yi voice call, video call, sannan kuma akwai babban albishiri. Za ku iya amfani da wannan WhatsApp number ɗin ku samu kuɗi ta hanyar linking nasu akan wasu website, ana yin talla da waɗannan nambobin ana biyan ku. Sai dai a wannan bidiyon zan yi bayani ne kaɗai akan yadda za ku samu wannan free WhatsApp number. A bidiyon mu na gaba kuma zan muku bidiyo akan yadda za ku yi amfani da waɗannan nambobin ku ɗora su akan wannan website ɗin, sannan ana biyan ku kuɗaɗe. Mu je zuwa kan aikin. Kamar yadda na faɗa muku cewa zan nuna muku yadda za ku samu free WhatsApp number. To waɗannan su ne applications da ake buƙata a ce kana da su akan wayanka. Ina so a ce duk abin da in ke yi kana bi kai ma kana yin su ɗaya bayan ɗaya. Saboda in ka ce sai na gama za ka zo kana bi ɗaya bayan ɗaya, to abin zai baka matuƙar wahala. Ka ɗauka wannan wayan da ke hannuna shine wayanka. Ka je Google Play Store, sai ka ɗauko wannan application ZArchiver. Ka ɗauko WhatsApp account, na san kowa na da shi. In kana amfani da WhatsApp Business ne, sai ka ɗauko Messenger kana aikin da shi. In kana amfani da Messenger, sai ka yi amfani da WhatsApp Business. Sai wannan VPNify, ba sai iya shi ba, dukkan wani VPN na da matuƙar amfani, za ka iya amfani da shi wajen running na wannan update ɗin. Sai kuma application na Termux da Sapium. Sai dai su ba a samun su a Google Play Store. Zan ajiye link na Telegram channel a description na wannan bidiyon. In ka shiga channel ɗin, za ka ga application na Termux da Sapium, sai ka yi installing nasu. In suna baka matsala a wajen installing, kawai ka je Google Play Store. In ka shigo Google Play Store, a nan ɗinnan za ka danna kan gun hoton nakan nan, sai ka danna Play Protect. Bayan ka danna shi, sai ka danna nan logo na setting, sai ka danna nan, sai ka kashe shi, sai ka danna turn off. Sai ka verifying fingerprint naka, shikenan za su installing yadda ya kamata. To ka ƙaddara kamar yadda in ke faɗa, wannan applications duk sun kasance suna kan dashboard na wayarka. Wannan dai shine Termux. Sai ka je cikin browser na wayanka. Ba sai Chrome ba, za ka iya amfani da kowace irin browser ne. Sai ka yi searching wannan abun enastic.blogspot.com, sai ka yi searching. In ka yi searching nasa, za ka ɗan yi scrolling. Ga nan inda aka rubuta "Create unlimited Sapium account", za ka danna shi. In ka danna, za ka yi scrolling down. In ka yi scrolling haka, za ka yo ƙasa, za ka yo ƙasa, kana yin ƙasa. To ga inda aka sa wannan ɗinnan, za ka danne kan wannan, sai ka yi copy nashi. Wannan shi ake kira da command. To bari mu je cikin Termux app, sai mu ba da wannan command ɗin. In ka shiga cikin Termux, ga nan gun ɗinnan da yake blinking kamar yana blinking, sai ka danne shi, za ka yi long press, sai ka danna paste. Kana yin paste, sai ka danna enter key. Wannan haka ake yi akan kowanne. Ba za ka je ka ɗauko wani ba har sai ya nuna ma wannan jan abun da kamar logo na dollar ɗin nan. Sai kuma duka koma cikin Chrome ɗin, sai ka ɗauko wannan na biyun shi ma, sai ka yi copy nashi, sai ka dawo cikin Termux. Bayan ka dawo cikin Termux kuma sai ka yi pasting nashi. In ka yi pasting, sai ka danna enter key. Ga shi nan shi ma working. To haka za ka bi waɗannan abubuwan ɗaya bayan ɗaya har zuwa nan gurin. Wannan shine pip install fake user agreement. Wannan su ne command na farko da za ka fara bayarwa. Bayan ka yi, Abin da za ka yi a step na gaba shine za ka yi scrolling ƙasa. In ka yi scrolling, ga nan ɗin nan, wannan za ka danne shi, wannan text ɗin da kan import request. Za ka yi scrolling down har zuwa kan nan. Kuna kalla ba? Har zuwa inda ya sa clear, ya sa apostrophe, ya sa close bracket, har zuwa nan za ka yi copy na shi. Bayan ka yi copy ɗin wannan abun, sai ka dawo ka shiga cikin application na ZArchiver. Da ka shigo ZArchiver, akwai three dot da ke nan saman nan, za ka danna shi, sai ka danna create. To in ka danna create, abin da za ka danna a nan, sai ka danna new file. Abin da za ka danna a nan ɗin nan shine za ka rubuta safium.text. Wannan shine safium.text, sai ka danna OK. Ni already dama ina da shi. Sai ka zo line S. In ka zo line S, ga nan safium.text, ka riga da ka yi. Sai ka danna kan shi, sai ka danna open. To bayan ka buɗe, za ka danna open da kuma open with ZArchiver, sai ka danna just once. To abin da za ka yi a nan ɗin, za ka yi long press, sai ka yi pasting wannan dogon rubutun. Bayan ka yi pasting, sai ka danna three dot, sai ka danna save. Zai saving a kan wayarka. Bayan ya yi saving, abin da ake buƙata nan ɗin nan, za ka danne shi kuma sai ka rubuta rename. A nan gaban dot text nan sai ka rubuta py, sai ka danna OK. Dama ina da shi safium.py, kun gan shi nan. Bayan ka yi renaming nasa zuwa safium.py, sai ka danna copy. Bayan ka yi copy, za ka danna kan nan gun nan, sai ka duba download folder, sai ka danna nan ɗin nan, sai ka yi pasting nashi. Ni dama already ina da shi, sai ka yi pasting. Wannan shine abin da ake yi da application na ZArchiver. Bayan ka gama wannan, sai ka dawo cikin browser. In kai scrolling down, ga nan waɗannan command ɗin, su za ka zo kai executing. Za ka fara daga wannan Termux setup storage. Kamar yadda muka yi a na baya, bari dai in nuna muku wannan, na riga da na adding shi cd storage, sai kai copy na shi. Sai ka dawo cikin Termux app, sai ka danne, sai ka danna paste, sai ka danna enter key kamar yadda muka yi a wancan. Sai ka dawo baya, sai ka sake komawa cikin browser, sai ka danna cd download, sai kai copy na shi. Sai ka je ka cikin Termux app, sai ka danne, sai kai pasting nashi, sai ka sake danna enter key. To daga nan kuma sai ka koma browser. Wannan shine abu na ƙarshe, wato command na ƙarshe da za ka yi executing a cikin Termux app. In ka danna, gashi nan, za ka yi long press. In kai long press, sai ka danna paste, sai ka danna enter key. Kana danna enter key, kun gani Safium gashi nan na mana reading. In ya gama reading ɗin nan, a nan ne zai bamu login details wanda za mu yi amfani da su mu yi login nasu akan Safium application. Nan ɗin nan bari ne muku zooming ku gani. Kun ga yana reading success 0, fail 0, retry 0. Gashi nan wanda suke failing dai gashi nan yana nuna success, kuma har yanzu bai nuna ko ɗaya ba. To a nan success ɗin daga ya fara reading, yana kaiwa gidan 20 zuwa 30, kawai ku danne ku kwafe su. Kun gani, kar ku bari ya kai 50, yana kaiwa 50 za su ɗauke. In ka danne hakan nan, kai zooming out, gashi, sai ka danna copy. Kana yin copy, ka yi copy nasu kenan. In ya ƙi kwafuwa, kai zooming out, misali ka matse shi yadda rubutun zai ciki, sai su baka dama ka yi copy nashi. Bayan ka yi copying, sai ka je ka cikin wani gu wanda za ka yi saving waɗannan abubuwan. Ni dai a Telegram ne, akwai saved messages, sai ka danna, sai ka yi pasting nashi. To wannan gashi kowanne da kuke gani a cikin waɗannan nan login details ne mai zaman kansa. Wannan RQ ɗin har zuwa F, wannan shine username. Wannan M Small letter M guda huɗu, su kuma su ne password wanda za mu yi amfani da su a cikin Sapium application. Bari ku gani. Bari mu yi copy nashi sai mu yi pasting. Bari ku ga tricks yadda za ku bi in kuna so abin ya muku sauƙi. In ku danne kan username, sai ku danna cut. Bayan kun yi cutting nashi, sai ku je ku cikin Sapium application, sai ku yi login nasa, sai ku danna go to auto. A nan ɗin nan za ka yi long press, sai ka yi pasting. Nan kuma gun password baka buƙatar ka yi copy, sai ka rubuta small letter M guda huɗu, sai ka danna OK. In ka danna OK, shikenan, zai login successful. A nan ɗin nan, kun ga nan ɗin nan, a nan shine suke rubuta messages. Ko da OTP ne aka turo ma na WhatsApp, a lokacin da OTP naka ya zo, a nan gun za ka gan shi. In ka danna nan kuma, a nan ɗin nan shine gun da calls yake shigowa, wato kira kenan. A nan kuma in ka danna, a nan ne za ka ga number naka. To wannan mai country code shine 371, wannan Latvia sunan wata ƙasa ne. Wani sa'in kuma suna ba da mai 994, wato Azerbaijan. Sai ka danne number ka, sai kai copy nashi. Bari mu danne kai sai mu copy. In kai copy nashi, sai ka dawo, sai ka koma cikin WhatsApp naka. Daga zaran ka shiga WhatsApp, sai ka yi sign up. Za ka bi hanya ne yadda kake creating WhatsApp account da Nigerian number, haka za ka bi ka yi creating da wannan number. Shi WhatsApp account kowace irin ƙasa ne, hanya ɗaya ake bi a yi login nasa, babu wata hanya daban. Daga WhatsApp naka ya gama loading, sai ka danna agree and continue, za ka danna allow. To a nan gun 234, wannan shine Nigerian code, sai ka danna 371, sai ka yi long press, sai ka yi pasting. To a nan ɗin za ka danna 371 nan na farko, sai ka ɗauke shi. In ka ɗauke shi, kun ƙasa Latvia. To akwai Azerbaijan, shi ma suna bayarwa. In mai 994 ne, sai ka sa 994 a nan, sai ka yi deleting 994 na fari, sai ka yi hitting next. Kana danna next, za ku ga sai ka danna yes, number ka daidai ne. To wani sa'in za ku ga ya ba ku error, sai bayan 24 hours za ma su turo muku OTP. Kun gani? "We couldn't send an SMS to your number. Please check your number. I try again in one hour." Ta yaya ake samun wannan solution? Kawai ka ja wayanka, ka yi screenshot na wannan rubutun. Ka tabbatar screenshot nasa ne ya ɗauko, kuma ka tabbatar wannan number na nunawa, sai ka danna OK. In ka danna OK, za ka danna nan. In ka hitting nan, akwai help, za ka danna kan help, wato taimako kenan. In danna, zai baka dama, sai ka yi scrolling. In ka yi scrolling, sai ka zo nan ka danna "This doesn't answer my question." Zai baka dama ka yi chatting wannan customer support na WhatsApp. Duk abin da ka rubuta musu ya yi daidai. "I'm unable to log in to my WhatsApp account. It keeps showing me try after one hour." Ba wai sai lalle wannan abin za ku danna ba. Sai ka ɗan danna wannan enter key ɗin, zai ba da space, sai ka sake dannawa, sai ka danna plus, sai ka yi pasting wannan number ita wacce ta ƙi kenan. Sai ka danna wannan plus ɗin. In ka hitting wannan plus, sai ka danna AI gallery. To a can ƙasa zai baka wannan hoton wanda ya ƙi. Wannan ba sai a iya wannan number ba. Ko a Nigerian number, in dai sabon layi ne, yakan zo da wannan issue ɗin. Dole sai ka yi chatting support. Ko da a kasuwa ka siyo layi, yakan nuna wannan issue ɗin lokaci zuwa lokaci. Sai dai wasu nambobin suna wucewa. Either na Nigeria ne ko kuma wannan wadda in ke muku bayani a yanzu. Bari ya ɗan gama loading saboda bidiyo muke yi, ba zan kashe ba. To daga ya gama, in kai scrolling, kun ga a nan ƙasan nan gashi nan, sai ka danna kansa.
Wannan message ɗin, kamar yadda in faɗa muku, ba wai sai shi za ku rubuta ba, dukkan wani grammar da zai nuna cewa ga matsalar ka, in ka rubuta shi yayi daidai, normal ne, baka da matsala. Sai ka hitting next. Kun ga checking help center, to zai kai ka, sai ka danna send email to WhatsApp support. Send email to WhatsApp support. Preparing, yana gama preparing zai kai mu cikin email ne, sai mu sending. Sannan kuma yadda ka bi, sai ka danna Gmail, yadda ka bi kai sending wannan message ɗin, abin da za ka danna in za ka yi sending shine za ka danna wannan arrow key ɗin. Yadda ka bi ka danna, za ku iya amfani da Gmail guda ɗaya ku yi ta tura. Kun ga saƙon ya riga da ya tafi. To daga nan sai ka dawo ka danna wrong number, sai ka sake komawa cikin Telegram, sai ka koma login information, sai ka ɗora shi akan Sapium. Saboda in kana so ka bar shi, za ka iya ɗauko Dual Space Pro a cikin Google Play Store, sai ka danna kanta. Akan wannan za ku iya cloning Sapium da WhatsApp account ko da sun kai guda nawa ne. Sai dai shi WhatsApp, in ta nan kuka yi login ya baka wannan error, ba zai baka dama ka je kan Gmail domin ka ba da report kan cewa ga matsalan da yake damun ka ba. Kun ga Sapium, yadda na yi cloning nasu, wannan plus button shi ake dannawa. In ka danna, za ka yi adding dukkan wani account, ba sai Sapium ba sai WhatsApp ba, za ka yi adding nasu akan Dual Space Pro ko da sun kai guda 2000. Wannan dai ya danganta da yanayin RAM ne na wayarka. To shi ma za ka zo kai login nasa akan Sapium, ka ɗauki number, ka bi the same procedure da muka bi a baya, sai ka yi login nasa. Za su tura ma OTP kamar yadda in faɗa muku. Dukkan wani OTP fa nan yanzu inda OTP ya zo nan kan message, in ka danna ko nan ɗin a ko ina za ku ga "Welcome to Sapium". In ka danna, sai ka danna chat. To a nan ɗinnan in kai refreshing, a nan ɗinnan WhatsApp, a nan message zai zo ma. Akwai nambobi da yawa wanda ne adding, har na linking nasu ma da website. To wannan a taƙaice shine yadda za ka samu waɗannan free numbers ɗin. Sannan abin da ban faɗa muku ba, bayan ka yi wannan report ɗin, ka tura wa WhatsApp support team, bayan 24 hours sai ka dawo nan ɗinnan, sai ka ɗauki wannan number kai copy, sai ka je kai login nasa akan WhatsApp. Kana yi, insha Allah a take za su turo maka OTP. A cikin WhatsApp, ko in ce a cikin login details guda 100, ƙarancinta za ka samu guda 20 zuwa 30 sun ma successful. Duk wanda in yi 24 hours bai yi ba, kawai ka manta da shi. Sai ka je ka cikin Sapium, sai ka sake generating wani command ɗin. Bayan ka yi na farko, kawai iya command da ake so ka ƙara adding shine daga cd storage, cd download, sai wannan python sapium.py. Iya wannan command ɗin zaka je kai pasting ɗaya bayan ɗaya, ka danna enter key, zai maka generating wasu username ɗin, kai copy nasu ka ajiye har yawan yadda kake so. To wannan dai a taƙaice shine yadda ake yi. In ka gwada abin ya maka daɗi, ka mana comment na godiya domin wani ya gani ya ji ƙwarin gwiwa ya dage ya yi abin da kyau. Sai kuma ku biyo mu a bidiyo na gaba. Zan nuna muku yadda za ku yi linking waɗannan WhatsApp account ɗin akan wasu website. Ana yin amfani da WhatsApp ɗin, sannan ana biyan ka kuɗi kana cirewa zuwa account naka na banki. Allah ya ba mu nasara.